Komi da ya gwada mana wannan rana da muka zo muka yi zaɓen wa'annan shugabanni na APC na jihar Zamfara, wanda kun gani an shaida ga shugabanni da uwar jam'iyya ta turo da kuma shugabanni da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta turo, ga jami'an tsaro, kwamishinan 'yan sanda, darakta na tsaro na fararen kaya da kuma na civil defense, da duk wasu jami'ai suna nan, kuma duka sun shaida kuma sun sa hannu sun tabbatar da wannan zaɓe wanda Allah subhanahu wata'ala ba mu iko muka yi a yau. Saboda haka wannan zaɓe ba mu muka yi ba, Allah ya zaɓo su. Ina kira ga al'umma ku ba wa 'yan shugabanni goyon baya domin su ci gaban da jihar Zamfara akan wannan aiki da Allah ya ɗora masu. Sannan ku sani wannan zaɓe shine sahihin zaɓe, domin ga shugaban zaɓe wanda uwar jam'iyya ta turo, ga 'yan kwamitin shinan babu mutum ko guda, ga takardunsu da suka ba jami'an tsaro. Saboda haka duk wasu da ke cewa ana wani zaɓe suna harwagi ne. Waɗannan su ne aka turo kuma su ne suka tabbatar da wannan zaɓe. Ga kuma jam'iyya waɗanda ta yarda da su, ga kuma INEC ta ƙasa waɗanda ta turo, ga jami'an tsaro. Don haka muna kira ga al'umma, wannan zaɓe da kuka gani shine sahihi. Duk wanda bai yarda da wannan zaɓe ba, bai yarda da ikon Allah ba. Muna kira gare ku, wayanda duk suka san da cewa 'yan jam'iyyar APC ne, to su taho su yi rijista, domin ga halin yanzu duk wanda babu suna ne ga rijistar da wanga ciyaman ya zo da ita na zaɓe, to ba ɗan APC ba ne. Kada ya kira kanshi ɗan APC. Don haka mun ba su lokaci na cewa idan suna cikin jam'iyyar APC, to su taho su yi rijista a mazaɓunsu, a local government ɗinsu, domin mu tabbatar da cewa 'yan jam'iyyar APC ne. Idan ba haka ba, to mun tabbatar da ba 'yan APC ba ne, 'yan wata jam'iyya ne. Saboda haka, mai girma ciyaman, a madadina da gwamnatin jiha da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, muna kira gare ku da cewa muna godiya ga wannan karamci da kuka yi muna, kuma muna ƙara godiya gare ku da sadaukar da rayuwarku da kuka yi kuka zo wannan jiha kuka gabatar da wannan zaɓe. Al'ummar jihar Zamfara na godiya gare ku, Allah ya saka muku da alheri. Sannan ina kira ga al'umma su fito su ƙara rijista na INEC, domin har yanzu rijistar INEC tana ƙasa a jihar Zamfara. Don haka in Allah ya yarda za mu buɗe network domin kowa ya ƙara rijista, mu tabbatar da cewa jihar Zamfara an samu sauƙi. Mun samu rahotanni mai kyau cewa yanzu an samu sauƙi na ta'addanci. Don haka zan ba da dama a buɗe network, za a buɗe kasuwanni domin al'umma su ci gaba da kasuwancinsu kamar yadda kowace jiha za ta ci gaba da kasuwanci. Ina ƙara tabbata muku da Allah da zuwa Litinin da Talata kowa zai iya kiran waya ɗan uwan shi a kowace local government. Sannan ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda duka kasuwanni za mu buɗe kasuwanni domin an samu sauƙi, domin al'umma su ci gaba da kasuwancin su kamar yadda kowace jiha ke ci gaba da kasuwanci. Muna godiya ƙwarai gare ku, Allah ya saka ma kowa da alheri. Sannan kuma albishirinku, wayan ga zaɓaɓɓen ciyamoma da aka yi na ƙananan hukumomi. To abokinmu, masoyinmu, mai son jam'iyyar APC, mai son jihar Zamfara, Honorable Sanin Jaji ya ba kowa mota sabuwa katakau. Saboda haka wannan albishir ku sani, wannan baiwa ce da Allah ya maku. Muna tare da mutane masu mutunci, masu arziki, masu karamci. Ba mu tare da masu hargoriya ta siyasa. Yanzu nan ya yi wannan alkawali, kuma gobe za a ba kowa makullin motar shi in Allah ya yarda.
Godiya ga Sanin Jaji ga wannan karamcin da ya yi, Allah ya saka mashi da alheri. Mun gode, mun gode.